Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau na zo muku da wata manhaja mai suna Crow, wadda muke sa rai nan gaba insha Allah za ta iya danne su Facebook da WhatsApp da Twitter da sauran duk wasu abubuwa na sada zumunta. Abin da muke fata kenan. Me yasa na kawo wannan manhaja? Wannan manhaja, mutumin da ya kirkire ta dan Afirka ne, dan cikin garin Najeriya, a garin Yola, sannan kuma a cikin garin Yola, a cikin Adamawa State kenan. Idan kuka tsaya kuka duba wannan abin, idan ya kasance mutanenmu suna kirkirar abubuwa, ba ma ba su ci gaba, ba ma ba su goyon baya wajen yin wa'annan abubuwan, zai kasance duk project ɗin da muka ɗauko zai zama na babu ci gaba a ɓangaren sa. Sai dai kawai Turawa idan suka kawo abin su, za mu dinga ganin a matsayin kawai su kaɗai ne suka iya abu. Adamu Garba sananne ne a Twitter, shine wanda ya ƙirƙiri wannan manhaja a kamfanin IPI Solutions Limited, su ne suka yi wannan abubuwan, kamfaninsa ne. To Adamu Garba, idan kuka tsaya kuka duba, kasancewa shi ɗan Afirka ne, sannan kuma ya ƙirƙiro wannan manhaja. Wannan manhajar ba abin da take kamar harkar sada zumunta ce. Ita ce kuma manhaja ta farko a Najeriya wadda take yin abubuwa daban-daban. Tana tura saƙonni, sannan kuma tana iya zama kamar wallet ta tura kuɗi, a tura maka kuɗi, ka karɓi kuɗi ka cire. To idan kuka duba wannan manhaja, wannan mutumi, idan kuka duba Crow ɗin nan, a bayani na na gaba zan nuna muku yadda ake rijistar Crow ɗin nan. Sannan bayan rijista da ake yi, zan nuna muku duk wani abu da wannan manhaja take yi. Idan kuka dube ta, za ku ga duk abin da su WhatsApp da sauransu suke yi, sauran manhajoji da muka sani manya, za ku ga wayannan manhajar tana yi. To idan har ba za mu ba mutanen mu ƙarfin gwiwa ba, mu musu downloading din application ɗin nan, mu dinka amfani da shi, mu ma muna yi, to zai kasance kullum komi ƙoƙarin mu ba za ku dinka gani ba. Idan yau aka ce misali yau Facebook, WhatsApp da sauransu harkokin sada zumunta suka ce yau sun daina yi, ina za mu dogara da shi? Suka ce sun kulle, sun daina ba wa Afirka wannan dama su dinka wannan harkokin sada zumuntan, da wanne zami? To in ba wayannan mutanen da suke kirkiro mana irin wayannan manhajojin ba, zai kasance ba za mu taɓa samun hanya da mu ma za mu yi namu na kanmu ba. Wannan mutumin da ya kirkire shi, yanzu bari in ba ku misali. Idan kuka ɗauki Facebook, 2004 aka buɗe Facebook. To idan kuka ɗauki Facebook a wannan lokacin 2004, ni na fara yin Facebook around 2007, 2008, kusan shekara 11, ko kuma ce muku shekara 12. Duk wanda ya ɗauki Facebook a wannan lokacin ya kawo shi a wannan lokacin, idan ya haɗa shi da wannan Crow ɗin nan da Adamu Garba ya ƙirƙira, ka haɗa shi a wannan lokacin, misali Adamu Garba ya ƙirƙira nasa a 2020 ɗin nan, sai ka ɗauko Facebook a wannan lokacin 2004 ka haɗa su, za ka ga kan cewa Adamu Garba ya fi Facebook yin ƙoƙari a wannan lokacin. Saboda Facebook a wannan lokacin, duk wanda ya san shi ya san kan cewa kawai dagiya ake yi, saboda babu wani abu wanda ya kai shi a wannan lokacin. Muna ta ƙoƙari. Idan yanzu misali ka je za ka buɗe peji a Facebook a lokacin, babu wannan application ɗin da kamar yanzu muke amfani da shi yake yi da sauri. Za ka ga idan ka ɗauko sai ya yi loading, ya yi loading, sai ya yi kamar sakan 3 ko 4 haka, sannan zai buɗe maka peji. Za ka ga kan cewa Adamu Garba a wannan lokacin ya fi wayannan mutanen ƙoƙari a wannan shekarun da suka fara. To muƙaddara idan wannan manhajar da Adamu Garba ya ƙirƙire ta mai suna Crow za ta kai shekara 11, mutanen mu suna ba ta ƙarfin gwiwa, suna downloading, suna amfani da ita, me kuke tunani? A fara a stage ɗinsa na farko na fara yin wannan manhaja, ya yi ƙoƙari da har ya fi Facebook a wannan lokacin 2004. Shi kuma a 2020 ya yi abin da duk ya fi wayannan abubuwan. Zaka tura saƙo, zaka tura hotuna, zaka tura bidiyo, zaka tura kuɗi, zaka yi kaza kaza. Facebook ba amma a fara harkar irin kuɗi a cikinta ba sai irin shekara 1 ko 2 da suka wuce. To wannan bawan Allah sai ya fara yin harka yanzu yanzu ya fara yin ta. To in dai har ba za mu ba shi ƙarfin gwiwa mu masa downloading ɗin wannan application ɗin ba, zai kasance kullum mutanen mu a baya za a dinka barin mu. Na san kan cewa a channel ita akwai mutane da suke subscribing ɗina, Hausawa da sauransu da suke faɗin duniya daban-daban. Za ka ga akwai mutanen Nijar, Kwatano, Chadi da sauran ƙasashe da yawa a faɗin duniya. Don akalla ina da ƙasashe sun fi 50 wanda suke kallon bidiyo na na YouTube. Sannan kuma ina da subscribers mutum 22,000 da wajen 700, ko kuma in ce zuwa nan da ɗan kwana 2 ma zan kai mutum 23,000. To idan har ba zan ba wa wannan bawan Allah ci gaba ba ta wayannan mutanen nawa da suka yi min subscribing, me ya amfanin wannan ɗina da ba za mu iya ba wa mutane ci gaba, mu ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba da yin wayannan abubuwan nasu saboda gaba?
Adamu Garba ya kirkiri abin nan ne saboda mutanenmu, duk da kan cewa ya yi shi ne shi ma saboda misali wata hanya da zai samu kuɗi, amma mai kasance wannan manhaja ɗan Afirka ne namu, wanda kuma idan kuka ɗauka ma mutum ne daga cikinmu ya zo yi wannan abin. Ya kamata a ce mun ba shi ƙarfin gwiwa. Ina da subscribers mutum 23,000. A mutum 23,000 nan, ko da a ce mutum 1,000 ne ko 2,000 suka yi masa downloading ɗin wannan application ɗin, suka je suka yi fara amfani da ita, na san da kan cewa ta ɓangare na na kawo masa ci gaba. Wanda kuma idan ba ma yin haka, zai kasance mutanenmu kullum ana barin mu a baya. A cikin mutane 23,000 nan nawa, ni ina sa rai ma mutum 5,000 za su iya masa downloading ɗin wannan manhaja. Wanda kuma daga nan ina roƙon alfarma daga dan Allah, daga lokacin da na saki wannan bidiyon kuka gani, ku taimaka ku yi masa downloading ɗin wannan manhajar, ku fara amfani da shi a hankali a hankali, za ku ga muna ci gaba. Yanzu idan kuka ɗauki lokacin da aka fara yin 2go, duk wanda ya san 2go, WhatsApp da ya zo sai ya danne shi, kuma a ɗan lokaci kankani ya zo ya danne shi. Amma me karka taɓa sawa a ranka kan cewa wai idan bature ya yi abu, wai baki ba zai iya yin abin da zai iya danne wannan baturen ba. Da Allah mu daina sa a ranmu, dole sai mun ba wannan bawan Allah taimako na downloading ɗin wannan manhaja, mun taimake shi. Wanda kuma ni na san dan Allah a cikin subscribers ina, kamar yadda mu ma muke taimaka muku kuke taimaka mana, da Allah ku taimaka wannan bawan Allah ku yi masa downloading ɗin manhajar nan tasa. Ban san Adamu Garba ba, ban san shi ba, bai san ni ba, amma duba da yadda na ga wannan manhajar, wani abokina ne ya nuna min ita, da na duba sai na ga yayi ƙoƙari sosai, sai na ce ni kuma bari insha Allahu zan yi masa bidiyo wanda zai taimaka wajen a ƙara hubbasawa, a ƙara taimakawa wannan manhaja da ya yi. Manhajar nan da ya yi a yanzu tana da downloading mutum 5,000 sun yi downloading ɗin manhajar nan. To ya muke tunani idan misali muka yi shekara ɗaya a lokacin da ya yi shi, a wannan watan da ya wuce mutum 5,000 sun yi mai downloading, to sai ya kasance muka samu shekara ɗaya, muna so akalla wannan manhaja ta samu mutane biliyoyi tana sun yi downloading ɗinta kuma ana amfani da ita, saboda wannan zai kawo mana ci gaba a cikin al'ummar mu. Idan yanzu misali Adamu Garba ya kirkiri wannan manhaja mai suna Crow, sai kai ma kana zaune kana ganin zaka iya basira, zaka iya kirkiro manhaja shigenta, to a haka zamu dinka samu a tsakaninmu ma muna iya kirkiran abubuwan da ba sai Turawa sun kawo mana su ba, sannan za mu yi amfani da su. To da Allah ina roƙon ku da Allah da ku je ku yi masa, ku je ku yi downloading ɗin wannan application ɗin, kowa ya dan gwada amfani da shi ya gani. Idan aka dan samu matsaloli ko kuma misali kuka ga kan cewa wannan application ɗin ya rasa abu kaza, sai ku yi comment ko ku bi shi handle ɗinsa na Twitter ku ce ya kamata application ɗin yana yin abu kaza, saboda a hankali a hankali kana nuna wa mutum abu gyara da sauransu, to zaka ga kan cewa ya gyara wa'annan abubuwan har mu zo kadamin da zaka ga application ɗin ya zama stable, ko ina a faɗin duniya ana amfani da wannan manhaja. Da Allah ku yi haƙuri, amma zan nuna muku yadda ake amfani da wannan manhaja da rijista da komai, sannan kuma za mu gwada yin kamar chatting ko wani abu da sauran abubuwa na jikinta, na jikin wannan manhaja. To duk da dai kan cewa na san ina koyar da abubuwa da suka danganci WhatsApp da sauransu, zan buɗe kamar playlist na iyaka koyar da wannan manhaja mai suna Crow. Zan dinga koyar da ku yanda za a yi kaza a Crow, yanda za a yi kaza a Crow, yanda za a yi kaza da kaza, har sai mutanen mu sun fahimci manhajar sosai da sosai. Na yi muku alƙawarin wannan abun. Sannan kuma yanzu mu shiga cikin shirin, zan koya muku yanda za ka yi rijista da yanda za ka yi amfani da shi. To kuma duk wanda zai nemi wannan manhaja, ko da ya neme ta a Play Store bai ganta ba, zan sa masa link ɗin wannan manhaja a description. Da Allah sai ku je sai ku yi downloading, ku taimaka ku ƙara wa mutanen mu ƙarfin gwiwa wajen mu ga muna ci gaba a harkokin zamani da suka danganci kwamfuta da sauransu. Da Allah ku taimaka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka yi downloading wannan application mai suna Crow. Yana daga cikin sababbin abubuwan sada zumunta da wannan bawan Allah Adamu Garba yayyo, kamar yadda na faɗa a bayanai na, kuma ɗan asalin Afirka ne, ya kamata mu bashi gudunmawa wajen downloading application ɗin nan, yadda kuma abin nan nasa zai yaɗu har zuwa faɗin duniya. To yanzu ya za mu yi mu ɗauko wannan application ɗin na Crow? Zan nuna muku yadda za ku ɗauko shi, sannan kuma da yadda za ku yi rijista. Zan sa muku kuma link ɗinsa a description. Yanzu sai in danna akan nan gurin. Ina danna akan nan gurin haka kamar yadda kuka gani, Google Play Store. Sai in zo nan gurin. Mutanen da suke da iPhone su ma duk da akwai a Apple Store. Su sai na zo nan gurin haka, sai na rubuta CROWWE. Kun gani, W ɗin guda biyu ce ba ɗaya ba. Sai ka danna search. Kana danna search haka, idan kuka duba za ku ga me mutum 871 ne suka yi wannan application, suka yi review wannan application ɗin. Sannan kuma ɗan shekara 12 abin da ya sama shine zai iya downloading wannan application ɗin. Sannan kuma idan kuka duba daga lokacin da ya buɗe shi Bai ɗauki wani, bai yi wata ɗaya ba, kun ga mutum 5,000 sun masa downloading. To da Allah ina fatan mutanen da suke cikin channel ita mutum 23,000 nan, ku taimaka ku yi masa downloading application ɗin yadda za mu samu ci gaba a tsakaninmu. Yanda kuma idan kuka yi downloading kuma ku sanar da wasu, a haka a haka duk wani abu da kuka sani na kafafen sada zumunta suke ƙara girma, da mutane ake ƙara ci gaba da abu. Sai dole kun tallafa wa mutanenmu sannan za mu ci gaba ta wasu abubuwan, ba dole sai Turawa ba. Yanzu idan kuka duba kun gan shi a nan gurin, kamar yadda na faɗi review, za ka iya zuwa ka shiga cikin hotunan nan haka ka dudduba nan gurin, za ka ga komai yanda wannan application ɗin yake. Kamar yadda na gaya muku, har tura kuɗi ana yi. Idan kuka duba kun ga yana zama kamar wallet ce, gashi nan da kuɗi a ciki, naira ne a ciki. To yanzu idan kuka duba kuka yiwo ƙasa, ina zuwa yanzu, sorry, ba nan ba. Idan ka danna akan application ɗin kamar haka, kaga kana dannawa akai, idan ka yiwo ƙasa ka zo ka danna akan about application, idan ka duba za ku ga yaushe shi. Kun ga 20 ga watan Nuwamba nan, 20 ga watan Nuwamba 2020, update on 21 ga watan Nuwamba, release. Ya saki wannan application ɗin July, tun July 18 ga wata ya sake shi. Sorry, na yi mantuwa a baya na ce muku bai yi wata ɗaya ba. Kun ga July ya sake shi, amma ya yi updating ɗinsa 20 ga watan Nuwamba nan. To menene, tunda ni na riga na ɗauko wannan application ɗin, me zan zo ne kawai sai in zo sai in danna open kamar yadda kuke gani a haka. Yanzu zan nuna muku yadda za ku yi rijista. Kamar yadda ne muku alƙawari, zan buɗe playlist kawai iyaka na wannan application ɗin ne, zan koyar da ku komai nasa. Zan nuna muku yadda ake saka hotuna da duk wani abu da ya danganci wannan application ɗin, Allah yadda zan nuna muku. To sai ku zo nan gurin, sai ku danna agree and continue. Kana danna agree and continue, zai ce maka log in and sign up. To yanzu rijista, idan za ka yi rijista sai ka danna akan sign up haka. Kana danna akan sign up kamar yadda kuke gani haka, sai ku jira. Wannan terms and conditions ne. Idan kana so zaka karanta, zaka iya karanta ka gani bayanai akan wannan application din nasa. Sai ka zo nan gurin kawai ka danna accept and continue, sai ka danna haka. Kana dannawa a nan gurin, idan kuka duba wannan application din, abu na farko da zai fara ce ma ka saka hoto ma, sai ka danna akan nan gurin haka da kuke gani. Kana danna haka zai tambaye ka allow Crow to take picture and record video, kawai sai ka ce allow. Wannan ma sai ka ce allow. Kana danna allow, zai ce maka ka zaɓo hoto, select. Kana shiga sai ka zaɓo hoto a cikin. Yanzu misali bari saka wannan hoton mata, ko kuma bari sa wannan hoton. Ina dannawa haka, kun ga haka, na danna, kun ga hoton gashi ya hau. Wannan public ne ko kuma kun gani, private ko public. In ka bar shi a public zai zama na kowa zai ga profile ɗinka, amma in ka kai shi a private akwai wasu abubuwa da ba kowa ne zai iya gani ba. To amma mai tunda yanzu abin da yake, kawai ka bar shi a public. Nan gurin zaka zaɓa region, ƙasar ka, sai ka zaɓa, misali sai ka zaɓi ƙasar da kake, amma ni a Najeriya nake, zan bar shi a Najeriya na. Kun gani nan gurin kawai sai in zo sai in saka lambar wayar da nake da ita ta Najeriya, sai in saka shi. To dama already na riga na kwafi lamba ta, gashi na nan gurin. Yanzu full, yanzu misali sai in ce Mahadi Tech, misali Mahadi Tech sunan wannan sunan namu. Kai ma zaka sa full name ɗinka. Yanzu username, bari in zo sai nan ma sai in sa Mahadi Tech, sorry. Kun gani, Mahadi Tech. Kun ga haka, Mahadi Tech. Sai email address, email sai in ce misali bari saka, bari sa mahaditech2030@gmail. Sai ka saka password. Nan email ɗin da zaka saka kenan. Nan password, sai ka saka password, sai ka saka misali barin sa mahdy123, amma haka mahdy123. Kun ga haka, kana haka sai ka zo ka tabbata komai ka saka shi daidai, ka yi komai. Sai ka zo mai nan gurin, ga guri da aka rubuta next, sai ka danna. Kana danna next sai ka jira. Wannan lambar wayar da ka saka za su ce za su turo maka code akan ta. Ni lambar wayar already tana kan wayar. Bari mu jira, za ku ga code din zai fito. Kun gan shi nan, gashi nan ya fito, 2157. Sai ka zo sai ka saka, kun gani, 2157. Kun ga haka, sai ka zo mai sai ka danna next. Kana danna next kamar yadda kuke gani a haka, sai ka jira. Na danna next, kun gani, gashi nan yayi min. Sai na zo mai sai na danna continue haka. Ina danna continue, aka ce allow Crow to access contacts, saboda a lambobin wayoyi ana rajista da lambar wayoyi. Idan kana da wanda yake da rajista da wannan Crow din, zai zama na kana da lambar sa, zai ka iya masa magana, ka inviting ɗinsa, ku za ka iya masa magana ku yi chatting. Sai ka danna haka allow. Kana dannawa zai ce zai nemo maka lambobin waya, lambobi. To da yake application ɗin sabo ne, zai kasance mutane yanzu ba su da shi. To amma gudunmuwar ku Ta yin downloading wannan application din, zai kasance za mu samu mutane da yawa wanda suke amfani da shi. Yanzu kun gani, za ka iya zuwa Find Friends. Idan ka je Find Friends, idan kana da wanda suke da wannan Crow ɗin nan, za ka gani. Kun gani, "You don't have any contact yet. Please click on Find Friends to add contact." Banda wani contact wanda yake yin a Crow ɗin nan, amma me, idan ka je Find Friends, zai nemo maka idan kana da abokanai. Ba ni ma da abokanan da suke yi da yanzu, sai mutum ɗaya, wani Gashash, shi ya introducing ɗina ma to wannan application din. Sai ka zo sai ka danna next, skip. Wani yana buɗo mana cikin application din. Yanzu me abin yi? Muna so za mu misali, yaya abin nan yake? Bari mu saka hoto misali, sai mu shigo nan gurin misali mu danna kai. Muna dannawa, zai tambaye mu mu zaɓi hoto a cikin hotunan kan wayar mu. Kun gani, nan gallery ne. Bari ya gama loading, ku dan yi haƙuri. Ya ce mu in zaɓi hoto ko bidiyo. Kun gani haka, sai ka yiwo ƙasa ka zaɓi hoton da kake so ka saka. Yanzu bari ina yin ƙasa ne saboda ina da bidiyoyi da yawa ne a sama, shi yasa. To kun gani, yanzu gashi nan ya nuno min hotuna. To yanzu misali sai in saka wannan hoton wannan kwamfutar haka. Kun ga ina sakawa, zan gyara shi kamar yadda dai kuka sani ana iya gyara a Instagram. Kun gani, zan gyara shi kawai, sai yanzu sai in danna next. Ina danna next a jiki kawai, sai yanzu nan gurin gashi nan zan iya amfani da su stickers ɗin nan haka, dan sa wani abu haka. Kun gani, kamar dan sa wani abu haka. Sai yanzu mai sai in danna a nan gurin haka. Ina dannawa, bari ku gani. Kun ga haka, sai yanzu sai in danna allow. Nan gurin wajen description ne. Misali sai da kwamfuta zan yi, ko na sa hoto ina so na yi bayani a kansa, in ce misali I love misali this computer, ma'ana ina son wannan kwamfuta. Kawai sai yanzu in danna share. Kamar dai yadda kuka gani, shigen yana yin kusan kama da Instagram. Sai ka zo sai ka danna haka. Kana dannawa haka, kun ga yana yin posting. Sai ka jira, gashi nan yana posting. Sai mu dawo, kun gani abin da muka saka yanzu. Kun gani, gashi nan ya sa. Idan mutum ya saka, zaka shiga ka yi mai like. Idan ka yi like, sai ka yi mai comment, ka ce a wannan yayi misali, wannan yayi misali. Kun ga haka, sai ka tura. Kana turawa, to haka za ku tallafa mana. Kun gani me na yi comment yanzu, sai yanzu misali da ba. To kun ga kan cewa mutum ɗaya ya liking, kuma na yi wannan comment ɗin akai. To wannan sabon hanya ce, wata manhaja ce ta sada zumunta. Sannan kuma akwai saƙuna. Wannan tura saƙo ne saboda ban da contact da yake da shi, ballantana in tura mai saƙo. To amma a hankali a hankali muna amfani da shi, zamu ga mun zo mun san wannan application ɗin, mutanen mu suna amfanuwa da shi. Kun ga nan kamar wallet ce ita ma ta tura kuɗi haka nan saman nan, kun gani.
Kafin ka activating wallet ɗinka, kafin a sa maka wallet ɗinka ta zama tana yin aiki, akwai abubuwan da suke nema na identification, ma'ana abubuwan da za su tabbatar kai ne mai wannan wallet ɗin. Ana buƙatar document kamar haka. Misali, idan na danna a nan gurin, kun ga ana neman international passport, driver's license, national ID card. Ɗaya daga cikin wannan zai tabbatar da kan cewa a buɗe maka wallet. Idan ka saka nan gurin, ga hoto gaba da bayansa duka za ka sassaka. Wannan takaitaccen bayani ne akan wannan abin, duk da dai ba wannan gurin na zo zan nuna muku ba, rijistar abin nuna muku, amma a taƙaice duka ne muku. To a gaba kuma zan dinga ɗan sassako muku bidiyo akan yadda wannan manhaja take da sauran abubuwa, wannan sabuwar manhaja ta sada zumunta. Da Allah ku taimaka ku yi downloading saboda mu samu ma wasu daga cikin mu su amfana. Wata ran idan aka ce wannan manhaja ta yi girma, mutane daga cikin mu ba kaɗan ba ne za su samu aiki a ƙarƙashin wannan manhaja. Zai zama da kan cewa mu ma muna iya riƙe kanmu.
Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ku danna min subscribe, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.